Inda ana tawassuli da wanda ya mutu, da sahabbai sun yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su yi ba. Saboda me? Saboda su ba takwallai na ba. Sahabban Annabi ba irin ku ne takwallai ba, da birtattu ba komai cikin kwakwalwar ku ba majina. Anda kuka zama nawa cikin zaura, ai ga ta daɗe ce ake ɗora muku. Zaure ga ta nata aka irin ga ta na ga tsohon da ba san inda yaddin ya mai daga ba. Kun sa akwai tsohuwa mai koyar da gatana, yaro su cika mata ɗaki tana ta gatana, gatan gatan ku ta zo ta dawo, tsohuwa ta yi ta lema ƙarya, su ko yaro suna jin daɗi. To irin ta taho mallamai kai cikin zaurewa. A to yanzu ya jama'a, wanda ya ce Muhammadu Bello yana wajen yaƙi alƙalawa, yayi alƙala ta buwa ya sheci ta, sai an ka zo an ka faɗa mana na Asma'u tana abinci, an ka faɗa mata tana gumuru, aka ce ga alƙalawa can tabuwa yi ɗan uwanki, bakin wuta ɗaya ta ɗauko da cikin murhu ta nuna alƙalawa, sai alƙalawa ta kama da wuta. Ko cikin littafin hawan gaikewa. Shin don Allah wanga akwai bambanci shi da gatana? Cikin zauren Sokoto aka wadda gatana, suna nan mallaman zaure suna gatana, gatan gatan ku ta zo ta dawo. Don mun Musa wadda gatana ce yayi ya kasa cin alƙalawa, amma na Asma'u ta ɗauki bakin wuta ta nuna alƙalawa ta kaba da wuta, sannan an fita alƙalawa. Kai hankali zai ɗauka maka wannan? Ka san wata ƙarya ce, zunzurutun ƙarya. To su sahabban Annabi ba takwallai ba ne waɗanda aka yi ma irin wagga gatana da shige su ba. Ba su gatana, ba a yi musu gatana, ba a faɗa musu komai sai ƙala Allahu ƙala rasuluhu. Shi ɗaya sahabbai ka saurare, ba su sauraren tatsuniya. Saboda haka su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba su yi tawassuli da wanda ya mutu ba. Annabi bayan mutuwar shi ba su yi tawassuli da shi ba, saboda sun sani buƙatar su Annabi bai jinta. Sun san Annabi bai jin buƙatar nan tasu da suka nema in sun ka nemi Annabi ya musu addu'a. Sun san Annabi bai jin buƙatar tasu, bai kojin su. Kai ba shi ɗaya ba, hatta da sallama wadda aka yi ma Annabi, Annabi bai jin sallama bayan mutuwar shi. Ta sai ta wasu ɗan mala'iku, sai mala'iku sun kai mai a cikin kabarin, sai mala'iku sun kai mai sallama. Me zai nuna muna haka? Akwai hadisi a Sahihu Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da mala'iku sayyahina fil ardi, masu yawo cikin ƙasa suna sintiri, ko ina duniya suna shiga mala'ikun. Duk inda musulmi suke masu yi annabi sallama, duk mala'ikun suna zuwa. Annabi ce su ka ida mini saƙon sallama ta daga al'ummata, yan al'ummata sun kai min sallama, su mala'ikun suke ida saƙon. To kun ga ko sallama an kai ma Annabi bai ji in ba mala'ikun nan sun kai mai ba. To shi zai ji buƙatar ka ta cewa Annabi ya yi maka addu'a? Ko sallama da aka yi mishi bai ji, sai in mala'ikun Allah sun ɗauki sallama sun kai mai, sannan ya maida ma wanda ya yi sallama sallama, Allah ya maida mai rayuwa tai, sai ya su ida mai wannan sallaman, shi ko ya maida sallaman, shi kenan. Kuma sai in an kai wata sallama sannan Allah ta da shi ya sa mai rayuwar. Sahabba Annabi sun sani Allah da su, sun san da cewa manzo ba ya da ikon ya yi masu addu'a, sun san da haka bai iya yi musu addu'a bayan ya yi intiƙali zuwa ga arrafiqul a'la, ya bar duniya ya koma lahira. Sun san bai iya yi musu addu'a. Saboda me ya nuna mana haka? Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza mata al-insan in qata amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. In mutum ya mutu, aiki ne ya yanke. Shin Annabi mutum ne? Idza mata al-insanu, shin Annabi insan ne? Annabi mutum ne? Ya shigo cikin wanga hadisi. Idza mata, shin Annabi na mutuwa? Ya mutu.
Idza mata ya shigo ciki, ya dai mutu kuma shi mutum ne. Kuma annabi cewa idza matal insanu, in mutum ya mutu, to annabi mutum ne kuma ya mutu. Sai annabi ya ce in qata amaluhu, aiki ne ya yanki. Annabi bai iya sallah ya mutu, bai iya azumi, bai iya aikin hajji, bai iya zuwa umra, bai iya sada zumunta, bai iya rake jana'iza, bai iya alwala, bai iya azumi, komi nashi ya riga ya yanke, an gama aiki. Wada kowa ya gama aiki, shi ma annabin ya mutu ya gama aiki. Sai abu uku, sadaqatun jariya. In kana da ita shi kenan, akwai saura ga ayyukanka in dai kana da sadaqatun jariya. Shi ya kamata kowane mu zan yana da sadaqatun jariya. Wai mina na ka aje bayan rayuwarka? Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Mi ka aje? Ka taba gina rijiya wadda za ka barta in ka mutu a ci gaba da shan ruwa, ana alwala, ana sallah, ana ibadodi, mutane su sha, dabbobi su sha, ka samu lada? Ka taba dasa icce wanda mutane za su so su sha inuwa kuma su ci ɗayan shi in yana da ɗiya? Ka taba ka gina masallaci wanda za a ci gaba da sallah, lada na zuwa gare ka? Ka taba gina makaranta? Ka taba sayan littafan addini ka ba su a yi karatu don ka samu ladar? Ka taba gyara hanya? Don yanzu matsalar mutane, wanga sadakatun jariya kamar ma babu tawa, mutane ba ruwansu da ita. Kai hasili mutum ne addara mai bakin garka tai, wai jura ya kai dole sai gwamnati ta gyara. Shi wai bai sadakatun jariya, ya ɗaya ciro ƙila tifa guda ko rabin tifa yana cikin ramin, amma a'a, ba ruwa ne, sai dai gwamnati ta yi, ba ruwan shi. Amma yana iya ɓaci ɓaci, an ƙyale mu da rana, an yi kaza, an yi kaza. Ai ko baka sadakatun jariya, baka son lada ta zo gare ka in kai. Kowa ya zo yana da sadakatun jariya da yayi. Me kai wanda ya sadakatun jariya gare ka, wanda in ka mutu baka mutu gaba ɗaya ba, akwai sauran aikin ka? Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilmi, aw ilmin yuntafa'u bihi, ilmin da aka amfani da shi ka karanta. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafihicin ku wanda ya koyar da alqur'ani, ya koyi qur'ani, ya koyar, ya koyar da ilimi kuma don Allah. Don ka shigo cikin mutane guda uku waɗanda wuta za ta fara kari da su: wanda ya karanci qur'ani ya iya, yana karantarwa, amma ba don Allah yake ba, shi kuma shina cikin uku da za a ba fara ba wuta ta fara kari da su tukuna. Amma khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, ka zama cikin waɗanda annabi ya ce iqra'ul qur'ana wa amalu bihi wa la ta'kulu bihi. Ku karanci qur'ani, ku yi aiki da shi, ga ku ci abinci da qur'ani. Qur'ani ba abincin abinci na ba. Cikin abubuwa guda bakwai waɗanda Abdullahi bin Mas'ud ya ambata, waɗanda suke alamomi ne in sun ka zo to fitina ta zo, yace wato wa tulibat dunya bi amal al-akhirah, wal tumisat ad-dunya bi amal al-akhirah. A zo ana neman duniya da aikin lahira. Yanzu akwai aikin lahira wanda ya zo ya karatun Qur'ani, annabi ya ce in ka karanta harafi ɗaya lada 10, duk harafi lada 10, ka ji harfin alqur'ani. To yanzu ka zo in dai babu hasara ka juyar da shi zuwa ga duniya, kai hasara ko baka yi ba? Kai hasara. Wagga irin daraja ka juyar da ita zuwa ga duniya, ka fuskanci mutane da shi, wai mutane su za su biyan ka. Islamiyya in an kai don a karantar don Allah ba a yi, sai ga an koro ɗaya ba su biya kuɗin makaranta ba, kamar shi da ya karatu kuɗin makaranta ya biya, kamar manzon Allah da ya karantarwa kuɗin makaranta aka ba shi, kamar magabata da sun kai karantarwa suna karɓar kuɗin makaranta ne. Amma kai ka yi ƙarfin kai don Allah, Allah bai ya ɗaukar lalura kai kana karantarwa don Allah. Sai shirya 419, duk shekara sai an shirya bukin sauka, ɗalibai gare mu guda 50 sun sauke alkur'ani, sai zo karanta rai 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 ana karanta a kuna ji, wai kuɗi aka nema su hito. Duk wanda ya sauke qur'ani sai a ce uba ne sai ya ka 20,000, 30,000 don a yi bukin sauka. Ka ji wanga lalace, wagga ɗiba albarka ta ba addini ba ne, bai cikin addini. 419 ne ci da addini ne. Taron saukar qur'ani kun taɓa ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun taɓa ji?
Ko manzo Allah bai karantar ba ne? Bai hardatar da Qur'ani ba manzo Allah? Bai da tahfiz, bai hardatar da sahabban shi alqur'ani ba? Waye amshi bai gare shi? A yanzu lokacin mu ba irin manzo Allah na ba. Allah yanzu daban yake da na lokacin manzo Allah. Allah yanzu daban yake da na lokacin sahabbai. Allah lokacin sahabbai yana iya ba su abin da suka ci ko ba su karɓi kuɗi ba. Kai yanzu kai Allah bai baka abin da zaka ci, sai ka amshi kuɗi ga mutane, sai ka shirya 419, sai ka shirya bikin sauka, sai ka shirya musabaka ta alqur'ani. Kuma da alqur'ani ƙwallo, yadda aka musabaka ƙwallo da haka aka musabaka da alqur'ani. Ai annabi ya ce babu musabaka sai ga abubuwa guda uku, to qur'ani na cikin su. Musabaka da qur'ani bai ciki. Don haka ku karanci alqur'ani, ku yi aiki da alqur'ani, ga ku ci da alqur'ani, ku karantar don Allah, ai karantarwa don Allah. Yau yadda mutane sun kamar da addini, wallahi makiɗi wanga da ka zuwa ya yi kiɗi tan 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 a bashi kuɗi, ya yi malami ɗan raraka, ya yi malami ɗan raraka ɗan 419. Saboda shi makiɗi bai jingina ga addini ba, kuma ko shi ya san ba daidai da aka yi ba, amma shi malami ɗan raraka ɗan 419 gane yake shi ya daidai, gane yake kamar rarakan nan cikin addini take. A zan sha manya manya rauna ana yawo da su ofis ofis, gida gida na 'yan siyasa da manya manya rauna. Ba ka sanin haka nan sai an ce ga wani ɗaurin aure, an ce Alu zai zo, sanata zai zo, shi ya zo, to wallahi muna can. Sai zo tun da in ƙarfe 9 za a yi, zai zo tun 8:30. Sai samu wuri inda maya ka zama. In an ɗauka damin kuɗi an aza, in ya samu sa'a ya riƙe. Kai lalacewa har ya kai yanzu har wurin bukin mutuwa ko kuwa kuɗi ya kai. Wurin bukin mutuwa aka kokowa kuɗi. Kila kun taɓa gani. Akwai addu'a kwana 3 ta mutuwar wani wadda aka yi. Kun san abin da ya faru? Kuɗi an ka ɗauko, wasu sun ce miliyan 2, wasu sun ce makamancin haka, wallahu alam. Wani babba da ƙaton rawani sai ya damƙe kuɗin. Kun san abin da an kai na an ka taushe shi, an ka mummuke shi, an ka yage mai riga. Akan kuɗin ga an ka yage mai riga, sai da an ka samu riga an ka bashi. Katon banza, baka ta ka nemi arziki wurin Allah. Wabtagu inda Allah ya rizqa. Kai ku nemi arziki wurin Allah, arzikin Allah ba karewa yake ba, yana nan. Wanda ya ba wanga da kaka goggorewa in ya basuwa, haka nan kama yana iya baka ai. To misa baka nema wurin shi, kai ta wurin goggorewa, kana ta wajen kokowa. Kai ka zan da kai da area boys da illa dai area boys suna da adda, kai ba kara. Kai ma ka riki adda ka kasa cikin rawani. Ah, to da a tattaushe ka aji maka, ai kuma mai zakara da adda ka ɗauko ka ce daddaka min. Kun sa akwai daddaka min ko? To ka sa daddaka min cikin rawanin ka, in an taushe ka ka ɗauko ta. Ka zama area boy ɗin tsun tsamana. Malamai su zama area boys, su zama 419, ƴan raraka, ƴan kwaram. To kaga wannan, wato ana neman duniya, ana neman duniya da al'amarin lahira. Duk aikin da an lahira ana neman duniya da shi. To annabi ya ce wa au ilmin yuntafa'u bi, ko ka bar ilimin da aka amfani da shi, ka karantar don Allah, don Allah, ka karanci alqur'ani don Allah, ka koyar don Allah, ka koyar da aiki aka yi da ilimi, ba ainihin talla ilimi aka yi ba ana buƙatar samun abin duniya ba. A waladin salihin ya da'u lahu, ko ka bar ɗana ƙwarai wanda zai mai addu'a. Ya tarbiyantar da ɗa tarbiya ta musulunci, ɗan nan duk ɗan da an kawa tarbiyar musulunci ko ba zai mance da uwa ɗaya da uba ne ba, in yayi addu'a zai sa su. Allah ka gafarta mu baba, Allah ka gafarta mu yana kuma addu'a. Waɗanda abubuwa guda uku su ɗaya annabi ya ce adda saura ga mutum da ya bar duniya, to komai na shi ya ƙare, bai sake yi. Waɗanda abubuwa guda uku su ɗaya yake samun lada tana zuwa gare shi. Kowa ya ƙoƙari ya samu waɗanda. Kai yanzu irin karantar wadda mu dawo ƙasa ƙasa, ba ma lokacin sahabbai ba, su da su sun ka karɓi hadisan, su sun ka karɓi Qur'anin gaba ɗaya ya kawo gare mu, a aji masu Ka a dawo lokacin tabi'ina, a dawo lokacin atba'u tabi'ina, su Imam Malik, su Abu Hanifa, su Imam Shafi, su Ahmad bin Hanbal. Ku ji aikin da sun kai ma addini. Mu taho, mu taho ƙasa ƙasa, mu dawo lokacin Sheikh Usman bin Fodiyo. Ku ji irin hidima da yayi ma sunna, yayi ma addini. Rubuce rubuce, ana cewa Sheikh Usman ya rubuta littafi sama ga 150 na addini. Kai ko kana nan wai Allah ya ba mu albarkar Sheikh. Kai bai ko sun ne albarkar ba. Kai wanda adda Ihya'us Sunna a gaba ne, maimakon ya doka ya karanta Bayanul Bid'a Shaytaniyya, Ulumul Mu'amala, Najmul Ikhwan, Umdatul Ibad, ga sunan wata albarka shi wata wannan. Amma sai ka ga mutumin banza ya zo ya zauna gon kabarin shehu, wai albarkar shehu ya kajira a kawo mai garwa. Ta shi katon banza ne mika tarinka ta yi wurin bida abincin da zakana. Kabarin shehu ba gunki bane, kai kan mai da shi gunki. Kana jiran waɗanda ba san addini ba, irin waɗanda kai garawa ga Lata da Uzza, su kai ga kabarin shehu. Don da wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza, don da ya kai ga kabarin shehu, duk ɗaya ne, duk guda ne, duk garawa ga wani Allah ne. Kuma wa ya fara cewa shirka ne kayan riki na? Shi shehun yake karanta Nurul Albabi, shi ya faɗa da kai ne. Amma ga sunan gaho gaho, a ba mu albarkar kakanmu. Wai wani zai ɗauko albarkar kakanku ya kawo muku? Ku da addai a nemi albarkar kakanku gare ku ta hanyar ilimin addini. Ku ka cewa wai wanda ya taho da kuɗi ya baku albarka. To kuɗi shehu ya bari, kuɗi ya albarka dai su ya bari, ko yadda ya shehu ya bari ta baku albarka kakanku. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin wannan hadisi, ya shigo ciki saboda Allah yana cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne kai annabi, su ma masu mutuwa ne. Kuma annabi cewa idza matal insanu, to matan nabiyyu, annabi ya riga ya mutu. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Abubakar Siddiq kenan. Ya zo ya isko annabi, ya shiga cikin gida, ya buɗe annabi, ya sumbunce shi, ya ga ya mutu, ya fito. Umar na cewa ƙwace ƙwace annabi ya mutu, yana sare mai kai. Hankalin Umar ya tashi. Da Abubakar ya fito ce, Umar zauna. Ya zauna, zauna. Sai Abubakar ya fara magana, inna alhamdulillahi nahmaduhu, yace wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Sai ya karanta innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yana karanta irin waɗannan ayoyin sai takobi ya faɗi hannun Umar.